Alhamdulillah jama'a, a cewar Muhammad Bagher Ghalibaf ya fito ya ƙara miƙa wa ƙasar Amerikan kunne. Kun san fa har yanzu jamhuriyar musulunci bin su take yi a yanda suke so. Idan sun so a ci gaba da fafatawa, duk da cewa idan suka tsokano ta ɗin, harin da za a maida musu, ramuwar gayyar da za a maida musu sai ta linka tasu, sai su koma su gefe kuma sannan su ce a zo a zauna zaman sulhu. Amma da yake jamhuriyar musulunci ba tana bin su yanda suke so ne, sai ta ce to a zo a zauna zaman sulhun. Amma fa a yau Muhammad Bagar, wato Ghalibaf, ya fito ya ƙara jaddada musu cewa idan kun so ku girmama yarjejeniyar sulhu, ku ne za ku girmama ta, sannan ko mu miƙa wuya. Idan kuma kuka karya ta fa, ku tabbatar da cewa missile ɗinmu yana nan akan ready, ko kuma ce yana nan akan baka sakasa zami da kuma jiragen yaƙin mu. Sannan ba za mu taɓa bari wani jirgi guda ɗaya ya wuce ba tare da izinin mu ba. Wai a karan kanku da ƙarfinku da jiragenku ku zo ku sa dole sai kun zo kun wuce a bakin ruwan Hormuz, wato ƙofar Na'isa kenan, inda ya ce ba ku kuke da ta mallakinta ba, mu muke da mallakinta. Sannan mu muna bin ku ne a yanda kuke so a bi. Idan kun so mu ci gaba da faɗa, idan ko ba ku so ba, ku zo a zauna. Duk da dai mun san cewa teburin shan shayi ne ko kuma zaman shan shayi ne kawai, magana sulhu tsakaninmu da ku ko kuma a zauna yarjejeniya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Shi yasa muka muku tanadi daidai da ku, kuma muke muku yaren da kuke so ku ji. Idan kun so a zauna, idan kuma kun so ku haɗo ƙarfin ku gabaki ɗaya ku zo ku tunkare mu. Jamhuriyar musulunci, wato Iran ɗin jiya, ba fa ta yau bace. Iran ɗin jiya, Iran ɗin yau ta matasa ce masu jini a jiki kuma masu ɗaukan mataki a lokacin da aka kai musu hari. Mu ba za mu tsokane ku ba, sannan ba za mu kai muku hari ba. Sannan duk abin da ya danganci yankinmu ne da gidanmu ne, abin da ya danganci ƙofar mu ne da kuma cikin gidanmu ne, duk wanda ya ce zai latsa mu ko kuma ya ƙoƙarin kutse a cikin al'amuran mu, to zai gane cewa Iran ɗin yanzu ɗin ba irin ta da bace. Sannan kuma a shirye muke da ku, duk yanda kuke so mi za mu zo mi da ku. Idan kuka ga sulhu ya karye, to ku tabbatar da ku ne. Idan kuma kuka so ya zauna, shi ma ku tabbatar da ku ne. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa makamanmu ba mu ma fara amfani da su ba, yanzu ne za mu fara amfani da su. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, in ji cewar Muhammad Bagar. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba. Ashe ku 'yan daudu ne, ko kuma in ce mata. Ashe ni na kai wani shege ma ni ban sani ba. Ashe ni na zama gagararre ma. Wallahi lazum ku 'yan daudu ne. Ai na ɗau za ku tsaya mu da ku ne a fafata. Na kai na ɗau za ku tsaya mu da ku ne a fafata. Ba wai ku dinga bin daga nayi account ku rufe shi ba, daga nayi account ku rufe shi ba. Na ɗau za ku tsaya ne sai gaskiya ta yi halinta. Wallahi lazim Ali Suwaga ya gagare ku. Ya gagare ku kuma kafin Allah ne, babu yadda kuka iya. Yau ni ne na sa wasu aiki. A daidai lokacin da hankali na kwance zan je neman kuɗi na, in dawo lokaci sai na ci abinci ma na kwanta sannan zan kafa kyamara. A daidai wannan lokacin kuma wasu na nan an sun tsaya tsayin daka su ga wani posting zan yi. Daga na sai su yi posting sai a rufe account ɗin. Yau sama da sa yau kwana 5, 6, 7 ana rufe min account. Ina kusan account bakwai aka rufe, biyar aka rufe min a cikin kwana ukun nan. To wannan shi yake nuna cewa Alu Suwaga ya zama jan wuya. Wallahi babu yanda kuka iya da mu, kafin Allah ne mu. Na yi tunanin cewa kun kai da za ku tsaya mu buga, mu buga, mu buga mu da ku, ku buga, sai a gano mai gaskiya, sai gaskiya ta yi amfani. Amma sai kuka laɓe ta bayan bango. Asali ma da abin a kai na kaɗai ya tsaya, wallahi da na ji daɗi. Akwai wanda dubun dubatan ɗaruruwan mutane da suka buɗe da sunan Ali Suwaga, duk kun bi account ɗin kun rufe. Haka na koma, duka kun bi account ɗin kun rufe duka. Ashe na kai ga wannan matsayin da har wasu zan sa su aiki, in zan yi musu barazana, in zame musu barazana a rayuwarsu, su rasa yadda za su yi da ni, su buɗe ido su ganni ne, su ganni a mace ne, kuma Allah bai yadda ba. To ina so in shaida muku cewa Allah da ya halicci Ali Suwaga, wallahi shi zai kawo ƙarshen shi. Ƙaryawan ɗan adam. Allah da ya halicci Ali Suwaga shi zai kawo. Wallahi ku in za ku rufe su dubu kun yi sake, muryar nan ta fashe, fuskan nan kuma ta bazu, idanun nan ya fito, kowa ya san sa. Na rantse da girman Allah kuma zuba mu da ku. Kuma idan ba ku yi wasa ba, ku ci gaba da yi. Idan na juyo kanku, wallahi sai kun rasa inda za ku sa kanku. Ina jira ku gama ku yi abin da za ku yi. Na san dai ba zai taɓa lafiya na ba, kuma ku ce za ku cutar da ni, ba ku isa ba, ba ku isa ba, saboda Allah ne ya kafa ni, ba wai ku ba. Amma duk lokacin da na juyo kanku, ni kuma na ce zan muku irin aidiyar da kuke yi min, na rantse da girman Allah in ba ku yi wasa ba sai kun rasa rayuwarku. Idan ba ku haukace kun bar duniya ba sai kun rasa rayuwarku ne. Ina bin ku ne yadda kuke ji, ku yi ku gama. Za ku san da cewa kun taɓa ɗan zaki, wallahi za ku sani. Kuma mu zuba mu da ku. Ai na yi tunanin cewa za ku koma gefe ne ku faɗa in faɗa, ku faɗa in faɗa. Idan muka faɗa muka faɗa, ba wai bi za ku yi ku dinga rufe min account ba, ku dinga bin ma wanda suka buɗe da suna na account saboda kawai a daina jina. Kuma ga nan ina zaune cikin lafiya fa. Kuna tunanin hakan ne zai sa a daina gani na?
Hakan ne zai sa a daina jin labarai na? Hakan ne zai sa in laɓe kowa ya daina gani na? Amma ina tunanin giya kuke sha ko? Giyar ma kuma ta wake ko? To ku zuba, mu zuba mu da ku. Allah ya sa mu da. Wato jama'a, na zo ne dan sa baki na kaɗan akan abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan, musamman akan gadiyar wannan malamin na cikin makarantar university ta Bauchi, wanda ya ce ya yi resign kuma daga baya ya dawo ya koma kan kujerarsa, sannan kuma da takaɓurza da ake yi da su ɓangaren 'yan ɗariƙa wanda aka ba su masallaci, aka ba su waje su buɗe masallaci. Wallahi kun san abin da ya zo min kai? Ba akan komai ba, kun san abin da ya zo min kai? Kawai zuwa ne na yi wani tunani, na ce to yanzu dai gashi nan tsakanin ɗariƙa da Izala ne ake wannan cece kucen, kuma duka ba akan komai ba ne, akan masallaci ne duka. Wa'annan sun ce ba za a bari a yi wazifa ko a yi zikiri a masallacin su ba. Asali ma idan suka zo suna cikin yi, koran su ake, dan na ga bidiyo. Sai aka ce to ga wani ɓangare, ku zo ku yi naku masallacin. Su kuma sai suka ce ai rarraba kai ne, ba zai yiwu ba, saboda haka musulunci guda ɗaya ne. To kuma musuluncin guda ɗaya ne, ya aka yi wannan ya tafi wannan ɓangaren, wannan ya tafi wannan ɓangaren? Kuma asali ma ɗaya ya yadda ya bi ɗaya sallah, amma kuma ɗaya bai yadda ya bi ɗaya sallah ba. Wallahi kun san suwa suka faɗo min? Babu wanda suka faɗo min irin 'yan Shi'a. Ban taɓa gani ana rigima a kansu ba, ta yadda zaka san da cewa mutanen nan, na rantse da Allah, addini suke yi na gaskiya. Wallahi al'azim, ga su dai har gori ake musu ba su da masallacin, har gori ake musu. Kun taɓa ganin masallacin 'yan Shi'a? Kuma haka zaka zo ka yi alwala da ɗan Shi'a, ka je ka shiga ka yi alwala, yayi alwala, ka yi alwala, ya je masallacin naka na Izala, ka tada sahu, kuma ya bi ka sallah, ya tashi ya tafiyarsa. Kuma a hakan fa gani ganin shi kake kai ba shi ba musulmi ba ne kai, haka kake ganin sa. Shi bai damu da wani wannan ɓangaren masallacin ɗariƙa ba ne, a'a, wannan masallacin Izala ba ne, a'a. In dai masallaci ne zai yi alwala kuma zai bi ka sallah, kuma ya sallame ya tashi ya tafi. Kuma haka za ku zo ku hau jirgi kai da shi, ku zo dai ɗaki, ku zo harami, ku yi ɗawafi, ku je Madina, ku yi ziyara, ku yi komai da komai kai da shi fa duka. Yanda kowane ɗan ƙabila, kowane ɗan aƙida, idan aka ce maka ya zo Saudiya, bai da ba za a ce ma nan ɓangaren Izala ba ne ko nan ɓangaren ɗariƙa ba ne, haka za a zo a haɗu. Kuma dole ne kaga an kuma dole kaga wannan kowa akan aƙidarsa, baka isa ka hana shi, baka isa ka yi masa magana ba. Wannan mun gani, masu carbi suna riƙe carbi, masu wazifa suna riƙe wazifa, masu zikiri suna zikiri, wanda kuma ba sa yi ba sa yi. To rayuwar ɗan Shi'a a duniya gabaki ɗaya, ɗauko ta karankwat ka dawo da ita ƙasar Saudiya, haka rayuwar 'yan Saudiya take. Ba zai ce ma wannan masallacin kaza ba ne, nan masallacin kaza ba ne. Kawai in dai aka ce ma lokacin sallah yayi, je ka. Ba zai ci kuma ya ce dole sai yayi masallacin sa ba. Ba zai ce dole sai yayi ba. Za ka ce ga masallacin nasa ba, ya barka, barantana ka ce wannan masallacin yan kaza ne. A'a, kai din za ka yi arola, ka je ka sha sahu, kuma sannan shi ya je ya bi ka. To yanzu dan girman Allah, suwaye masu rarraba kai ko kuma suwaye ne musulmi na gaskiya? Da wanda shi ba zai bi ka sallah ba kuma ba zai je masallacin ka ba, da wanda shi ya yarda din kai masallacin kuma ka zo ka bi sahu din kuma ya bi ka sallah, dan Allah suwaye ne suke kusa da addini na gaskiya? Suwaye ne suke kusa da addini na gaskiya? A misali kenan. Kuma sannan duk wani abin da kake gadara kana yin shi na addini, shi ma yana yi. Duk wani abin da kai dai wani dan ɓangare da za a ce harkar bambanci ko kuma harkar wani bambanci da ya zo muku na hadisai, su sun yarda da wannan, kai baka yarda da wannan abu. Amma duk abin da za ka yi, aikin haji ne, umara ne, ka yi alwala ya bi ka sallah, komai yi maka yake yi. Amma fa saboda zunzurutun rashin mutunci, sai ma ka ji ana cewa kai da baka bin wani sallah din, baka yarda da wani din ba ma, kai ne zaka buɗe baki ka ringa cewa fa ni ban yarda da wani ba, wani ba musulmi ba ne, ina masallacin shi, ina yake kaza, ina yake kaza. Kuma alhalin sai ya zo ku yi alwala kai da shi, ya bi ka sallah. Kai, Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya mu bi ta.
Duk lokacin da 'yan Shi'a suka samu dama da za su illanta Ahlus Sunna, ba za su taɓa jinkiri na saƙon ɗaya ba sai sun yi amfani da wannan daman. Kaga duk maganan nan da ake na yaƙin Iran da Amerika, ana cewa a yi wa Iran addu'a, ana cewa kaza, mutane sun saɓani, su suna can suna yaƙi, mu kuma muna nan muna
Wato shi fa ɓatacce ɓatacce ne fa. Idan aka ce maka mutum bai sani ba, to har abada shi ba zai taɓa sani ba. Kuma wallahi rashin bibiyar labarai ma ya cuci wasu malaman. Da dotse su da aka yi, da a ce yanzu wannan bawan Allah yana bin labarai, na rantse da girman Allah, a ce masa maya kafa kemara ya faɗi wannan magana, za a ce ƙarya ne. Shi da kanshi zai ce ƙarya ne wallahi. Ina ganin mamakin ku wallahi. To wace irin dama ce jamhuriyar musulunci ƙasar Iran bata samu ba? Wace irin dama ce dai yanzu a Middle East wacce bata samu ba? Gaya min. Wace ƙasa ce wacce ake tunanin cewa ta kai ta kawo a yankin Middle East wacce jamhuriyar musulunci bata kai mata hari ba, kuma ta zauna lafiya, ta kwana lafiya?
Wace ƙasa ce wadda idan ta so za ta yi dugu-dugu da ita a Middle East a yanzu? Jamhuriyar Musulunci ba. Ba fa wai ƙasa dama ce bata samu ba, babu ƙasar da a yanzu ta ga damar shafe ta ba za ta shafe ta a doron duniyar nan ba, babu ita. Wato a Middle East nan ba, babu ita. Shi yasa muke gaya muku cewa ku ne kuke ta soki burutsunku akan Jamhuriyar Musulunci, kuke ta soki burutsunku akan 'yan Shi'a. Ku su ba ta su kuke ba, su ba ta ku suke ba. Su sun riga sun wuce da babin ku. Su sai dai ku kalle su, sai dai ku kalle su kawai, sai dai ku kalle. Kai, idan hali yayi hali ma, wallahi ko da bulala sai kun bi, ko da bulala, kamar yadda American take zana iyayen gidanku kuma suke biyayya dole, kamar yadda ƙasar mamaya take zana iyayen gidanku kuma suke biyayya dole. Wallahi nan gaba Iran ce za ta dinga zane ku kuma ana bi dole din. Amma mi kun zo kun ce a tafiyan su ɗaya da ƙasar America, kun zo kun ce tafiyan su ɗaya da ƙasar Yahudu, kun zo kun ce ba za ku yi musu addu'a, mutanen nan duk sun ja baki sun yi shiru. Kun zo kun ce dama ce bata samu ba, ga dama ta fito buru-buru, ƙasa ɗaya, ƙasa biyu, ƙasa uku, ƙasa huɗu, ƙasa biyar, ƙasa 12 a lokaci ɗaya aka je aka daddaka. Yau ƙasashen nan ko haɗuwa za su yi gabaki ɗaya ba su kai wannan ƙasar ƙasa ba. Ƙasa ce ƙwaya ɗaya fa sai ta kai ƙasa 12 kuma a lokaci ɗaya, amma ƙasashen nan ba su haɗa kai sun kai mata hari sun ci nasara ba. Kuma har yanzu ita ce aka zo aka haɗa da munafurcin kai har da Europe gabaki ɗaya an taso. Europe gabaki ɗaya da ƙasar America ɗin da sauran ƙasashen haka aka zo kai har su Turkiya sai da aka yi hari. Amma har yanzu ba a kai ta ƙasa ba. Dan girman Allah ga yamin, wace dama ce wadda Iran bata samu ba, wace sai nan gaba za ta samu? Wace dama ce dan Allah? Eh, haba da Allah, ku dinga sanin abin da kuke faɗa. Ku dinga sanin abin da kake faɗa da kuke cewa kuma idan ta samu dama kuma na haka za ta yi muku nan Najeriya. Mu Najeriya, ku rabu da mu da azabar Boko Haram wanda suka fito a ƙarƙashin ku. Wanda suka fito a ƙarƙashin ku ga su nan a Maiduguri, kullun kisa suke, suna satar almajirai. Ga Fulani nan har yanzu baka saka tafiyar kilomita 100 a cikin jeji ba. Tun ana Zamfara aka zo Katsina, aka zo Sokoto, aka zo Katsina, aka zo Kano, aka zo duka ba inda babu su. Ga kuma in ka zo ɓangaren su Kebbi, ga Lakurawa nan. Duka dai su ɗin ne dai, su ɗin ne dai da tsatson su, gindin su ahalin sunnan ne dukkan su da yan Boko Haram ɗin gabaki ɗaya. Duk wannan mutanen ba su fito sun ce yau ga masifa kun kawo mana, ana sace mu, ana kashe mu, ana yanka mu, sun koma gefe sun yi shiru. Amma ku duk ba ganin barazanar take kanku, barazanar da kuke hango su ko ba ma ta ku suke ba, ba su ma san kuna yi ba, sun ma fi ƙarfin ku, sun ma gama da ku. To Allah ya sa mu dace.